Mu ɗauka duk abin da ya kamata a ce na yi mana a karatu, yanzu na zo zan dawo zan fara daga farko. Ta yaya? Shi ne na zo a haka, yanzu an kawo min ruwan alwala kamar yadda yake gashi a gabana. Yanzu don kintsawa da farawa sai in ce yanzu zan fara shirin alwala, ina ce na aje me hulana, sannan kuma na shirya domin wanda zai kalla alwalan ya gane ga kalan alwalan da zan yi, wanda ne mana sharhi a baya. Kun gane ko? To mu ɗauka duk na gama wannan da tanaji da shiri na abin da ya kamata a ce na wanke da inda ya kamata a ce ruwan ya tafi. Dalili cikin dalili, kila an bani ruwan, abin da zan amfani da shi abu ne wanda yake mai mene, mai rufaffen baki. Don haka ban da buƙatan yanzu in fitar da wani ruwa na ibadan tsaftace hannuna. Saɓanin idan ya zama abin da zan amfani da shi abu ne mai buɗaɗɗen baki, kaman ƙwarya, kaman kwano, kuma ƙila na zo da hannuna da datti, to a nan gurin ba ladabi ba ne kawai in fara tsoma hannuna. Mun gane ko? Sai in karkata a karon farko in zuba ruwan sau uku domin wanke hannu da kuma tsaftace ne hannuna. Daga nan gurin abin da ya rage ko zai rage na sauran wanke-wanke da zan yi, to sai in tsulmiya hannuna a ciki. Mun gane maganan? To amma tunda buta ne ke tare da mu, abu ne wanda yake mai ƙullalle ko mai ƙuntataccen baki, ba mu da buƙatan wannan. Mun gane maganan? Don haka idan na zo duk na gama waɗancan ladubban da na karanta mana a wajen karatu, to sai in ce bismillah. Abin da ya kamata in faɗa kenan, kamar yadda ce ba Bismillahir rahmanir ba. Zan zuba ruwan a hannuna kamar yadda gashi, sannan in fara gudanar da wanke me hannuna na me na dama. Saboda hadisin da ya tabbata daga manzo Allah sallama, manzo Allah sallama yana son damantawa a wajen tsarkin shi da sanya takalmi da dukkanin sha'anin shi. To idan na zo sai in fara ne tsaftacewa da wanke hannun dama tare da lura da inda ruwan zai kawo, sannan kuma tare da lura da wanke saƙo da lungu na me na yatsun. Sai in tafi, wannan shine wankewa na biyu. Zan sake cakuɗawa, sannan kuma in lura da me wanke ita gaba ɗaya hannun da inda ruwan zai kawo, sannan da alaƙa da cuɗawa da isar ruwa da wanke tsakankanin yatsuna. Biyu kenan ko? Wannan shine sai mu ce na nawa? Na uku. Shi ma ta zama da irin wannan ladabin. Kaga a wanki na farko suka ce wajibi, a wanki na biyu suka ce sunna, a wanki na uku suka ce mustahabbi. Wannan yake nuna maka ashe yawan cukuɗawa da kai, ka ɗauka ƙila misali a wanki na farko ka yi sakan 5, to wanki na biyu ka iya sakan 3, a wanki na uku sai ka iya sakan 2 ko na abu makamancin haka. Asali me ake so shine cuɗawa da kuma isar ruwa akan wannan gaban da aka ce ka wanke. Mu ɗauka yanzu shikenan wannan mun gama me wankin mu na hannu. Sai mu je wanki na biyu, shine wankin kuskuren baki da kuma shaƙa ruwa da tacewa. A ɗazu na faɗa mana ruwaya biyu, ko dai ruwayan a yi duka ukun kamar yadda muka saba, mun gane ko? A yi uku a gama na baki uku, sai a je a yi kuskuren baki da shaƙawa shi ma uku, kaga shida kenan. Ruwayan mu kenan ta gida ta Malikiya. Ko kuma mu ɗauki ruwayan jumhur wanda yake kuma ashabul hadis suke kai, kuma dalilai ya fi ƙarfi a kai, shine dukkan su mu haɗa su lokaci ɗaya. Kamar ya? Sai in ce kamar haka kenan. Ita akwai ruwaya biyu ne yanda ake yin ta. Ga ruwaya na farko. Mun gane magana? Kun ga ɗaya kenan. Kun ga nawa kenan? Biyu kenan ko? Nawa kenan? Uku. Wannan yake nuna mana lokacin da na zo wanke hannu na sa hannu, malamai suka ce kuskure ne cikin kurakuran alwala in ka zo ka sa hannu. Saboda almadmada ake ba as-siwak ba.
In aka zo alola ba a sa hannu. In kana so ka yi asuwaki, to tun kafin ka yi alolan, ka fara alolan, sai ka sa asuwaki ka yi, ko kuma ka sa hannunka ka wawwanke, ka wawwanke, sannan ka fara alolan. Amma aka fara alola, kuskuren baki ba a sa yatsa. Kuskurewa ake, zuba ruwan ake a baki, a kai komo, a kai komo da ruwan ko ina da ko ina, sai a zubar, sannan sai a mene, sai a shaƙa ruwa, sai a fyace. Mun gane magana? Wannan shine hanya na farko. Hanya na biyu da wasu malamai suka ce shine in ka zo da kuskuren bakin da shaƙar ruwan duk zaka haɗa. Mun gane? Sai ka fitar da ruwan. Lokacin da kake zuba ruwan kuma ya wuce hanci, sai ka ɗaya kenan. Mun gane ko? Biyu, uku. Kun gane bambancin wancan da wancan? To malamai suka ce haka ake yi. Ala ayyi halin, duk wanda ka yi, ka iya ɗaukan hanya ta farko ko kuma hanya ta biyu, amma dai mu sani, mu gane, ya kamata mu faɗi wannan a karatu na ɗazu ban faɗa ba, ba a sanya yatsa a lokacin alola. In za ka yi wannan, ka yi tun kafin ka fara alolan, ko kuma ka sa asuwaki ka yi kafin ka fara alolan, sannan sai ka yi alolanka. Gaba na uku cikin gaɓoɓin da za mu wanke shi ne mene? Daga nan sai wanke me? Fuska. Shi wajen wanke fuska ana so a sa hannu biyu, mun gane ko? A lura kuma ta yanda za a wanke kuma a cakuɗa shi, a cuɗa shi kamar haka. Kaga wannan duk na ɗaya muke yi, kun gane ko? Sannan na biyu ya zama shi ma a haka, tare da lura da farkon asalin gashi da kuma kaiwa matuƙa a wajen ƙarshe, sannan kuma da bi tsakankanin kunne, daga kunne zuwa kunne, sannan da lura da abin da yake da alaƙa da saƙuna da lungun da yake fuskanka. Biyu kenan ko? To sai ya zama wannan shine na uku. Kun gane ko? Sai ya zama shine na uku a wajen wanke me? Wanke fuska. A nan gurin ruwaya ta tabbata cewa malaman fiqhu suka ce dukkanin wanda ya zama yana da gemu mai yawa, mai kauri, to a nan gurin an so bayan ya gama ukun nan, to sai ya ɗibi wani ruwa na daban, sai zuba gemun haka. Kun gane ko? Shikenan sai ya bar shi haka. Kaga in ka haɗa shi zai zama kamar wani abu mai huɗu-huɗu kenan. To amma dai wannan ruwaya ita ma ta inganta. Mun gane magana? In kuma mutum ya zama bai da gemu mai yawa, kaga wannan ɗin da ya yi ai ta ishe shi, ta wadatar da shi, ba sai ya yi wancan ba. Sannan sai mutum ya zama ya ne ya wanke hannun shi, kamar yadda na ce ya fara tun daga kan saman yatsun shi, haka zai gangaro ya zama har ya zuwa gwiwan hannu. Ba a ce gwiwan hannu a ce dole nan ba, ba laifi ba ne in ya ɗan ƙetare, kaga ɗaya kenan. Sannan ya tafi na biyun, shi ma yana bi yana cuɗa yatsun, yana tafiya har nan, biyu kenan. Sannan shi ma ya zo shi ma ya yi ta a haka ta yanda zai tabbatar da ba a samu wani abu da yake da alaƙa da lum'a ba. Haka ya zo hannun shi na hagu, shi ma ya yi wannan ladabin. Kun gane ko? Tare da lura da ita ma abin da ya shafi tsefe ɗan yatsu da cikar ruwa da shigar ruwa ta abin da yake da alaƙa da gaba da baya na abin da yake da alaƙa da hannun shi. Sannan ya na ukun shi ma dai akan wannan sharaɗin ya tabbatar ya cika shi a bisa sifa da yanayin da muka ji shi kuma muka gan shi a haka. Kun gane magana? Gaba na shida shine gaban da yake da alaƙa da shafan kai. Zai tita kamar haka, mun gane ko? Mun ga ya tafi sai da ya kawo ina? Ƙeya. Haka hadisi ya ce, sai ya dawo da shi daga inda ya fara. Daga nan sai ya sa wannan yatsan su zama sun shiga, ya yi ta tun daga sama, ya biyo, ya biyo, ya biyo, ya sa wannan kuma ya zama shi kuma ya tarbo ta ina? Ta baya. Ya sa ya cakuɗa, ya sa ya cakuɗa ta yanda shi ma za a tabbatar da ko ina da ko ina ne ruwa ya kai.
A lokacin da yake shafan kai nashi da kuma shafan kunne. Sannan sai ya zo gaba na nawa? Gaba na bakwai, shine abin da yake da alaƙa da wanke ƙafa. Shi ma zai fara da dama, yana kula da lura da abin da yake da alaƙa da tsaitsefe yatsun shi, kamar yadda na ce yanda zai wanke saman haka ya alaƙa ya yi ƙoƙari wajen yanke. Kaga ɗaya kenan nan muka yi, sai mu sake haka a matsayin biyu kenan, mun gane ko? Biyu kenan. Sannan sai ya zama ya sake haka a matsayin nawa? A matsayin uku. To a lokacin sai mu ce mun gama wannan. Sannan shi ma ƙafan hagu mu ta mu fara kula da abin da yake da alaƙa da dama-dama, mun gane ko? Ƙasa da sama tsakanin ‘yan yatsu, kaga ɗaya kenan. Ga na biyun mu, shi ma mu alaƙa da kyautatawa da lura da diddige, biyu kenan. Ga na ukun mu, sai mu yi shi a matsayin wannan shi ne zai zama na ukun mu. Mu lura da abin da yake da alaƙa da nan ƙasan yatsu, mu tsaftace shi, mu ɗauraya shi, mu kyautace shi, mu tabbatar da ruwa ya isa ko'ina, sannan kuma an cuɗa shi ya zama ko'ina ya cuɗu, ta yanda falalan da fa'idan da darajan zai cika, kuma dukkanin alƙawarin da muka ji na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi akan falalan cika alola da daraja da martaba da zai samu shi wanda ya wannan, domin ya zama mun samu mun cika baki ɗaya. Idan mutum ya gama alola da wannan sigar, sai ɗaya daga cikin ladubban da muka kawo, ɗaya daga cikin ruwayoyi ƙwara uku cikin ruwayoyin da ake karantawa a lokacin da aka gama alola. Wannan ce ba laifi ba ne mutum ya sa hannun shi ya ɗan kore hannu ko ruwan da yake hannun shi, ko kuma ya sa tawul ya goge. Hadisi ya tabbata akan hakan, ba laifi ba ne don mutum ya yi haka. Sannan kuma sai mutum ya zama ya cike shi da abin da ya tabbata cikin nassoshi daga cikin addu'a da zikirorin da ake karantawa a lokacin da ya zama mutum ya gama alola, wanda mun karanta a wancan karatu namu na farko. Wannan shine kusan na iya cewa abin da ya sawwaƙa dangane da kaifiyan yanda alolan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake a aikace, wanda kamar yadda na faɗi mun dogara da asalin ruwayan Humran Maula Usman bin Affan da kuma sauran ruwayoyin da suke da alaƙa da shi, wanda yake shi muka yi shimfiɗa a baya. Wannan sai ya zama mun cike shi da bisa babin ya zama mun aikata shi a aikace. Fatan mu Allah maɗaukin sarki ya sa mun yi daidai, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.